Mataki na gaba, ka gane wannan duniya dama can fa gidan bala'i ce, gidan wahala ce. Allah ce laqad khalaqnal insana fi kabad, mun halitta dan adam cikin wahala. Ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadihan fa mulaqi. Haka fa ake ci, kowa ka gani a wahala yake a wannan duniyar. Komai tsololo kujerarsa, ko a mulki ko a dukiya, ita ko iyaka duniya kenan, to a wahala yake. Sannan kar ka mance dan uwa musulmi, Allah ta yi alif lam mim hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Kawai don kun ce kun imani sai mu ƙyale kuma za mu jarraba ku ba? Mun jarraba wanda suka gabace ku don mu gane waye mai imanin gaske, waye munafiki. Kuma dama Allah subhanahu wataala ya ce wala nabluwannakum bi sharri wa nabluukum bi sharri wal khair wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Za mu jarraba ku da sharri ko alkhairi dan jarraba, dan fitinarwa, zuwa gare mu za ku dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya ce a duniya sijinul mu'min, a hadisin Muslim, duniyar nan da kake gani kurkuku ce a gun mumini, wa jannatul kafiri, kafiri shine aljannar sa wannan duniyar, amma kai gidan wahala aka kawo ka. Yasa malamai bayani akan musiba da bala'i ko rashin lafiya suke cewa dukkanin ɗan adam duniya a gunsa ɗakin jarabawa ce, tiyata ce ta jarabawa. Kowa yanzu a kowanne, suka ce a kowane mataki kowa ya ɗau littafinsa ne ina rubuta jarabawarsa, ma'ana ina cikin rubuta nasa bala'in da aka jarabe shi da shi. Kuma suka ce a kowane mataki, ilimi ne da kai a jarabawa kake, rashin baka da ilimi a jarabawa kake, mulki ne da kai a jarabawa kake, baka da mulki a jarabawa kake, kana da iyali a jarabawa kake, baka da, duk matakin da kake ciki a jarabawa kake, a ɗakin jarabawa kake, ita ce duniya.